Wata masarauta kashi na 15. Allah yaya, ba haka ba ne ba. Kaga yanzu fa ciki na iya shiga. Ga kuma yaran nan iyakar su 5 weeks ne. Tunda ban da wani mataki a jikina da zai hana ni ɗaukar ciki. Bayan nan ai da kunya a ganni da ciki a cikin gidan nan. To na ji, amma shine kuma sai ki ƙyale ni? Ki ta kwanciyarki a ɗakin mami? Ko ɗan dabarun nan da kike min ai zaki bari aiki min ko? Ai mamin ce da saka ido wallahi. Amma dai yanzu sun je ganin mai martaba, ka bari kawai in maka yadda zaka ji sauƙi, da sharaɗin dai ba za ka shigen ba. Shi dai bai tsaya ba ta amsa ba, jawo ta ya suka faɗa wata duniyar. Da sauri da sauri ta fito ɗakin saboda ta ji kukan Little Mamma da yake ita ce mai muryar cikinsu. Mai su na ta jijjiga ta amma ta ƙi shiru. Nono ta bata sannan ta shiga ta yi wanka gudun kar mami ta dawo ta tarar da ita a hakan. Yau ta kama ranar da za a yi zaman ƙarshe a kotu. Mutane gari maza da mata an cincirindon a kotu. Ta cika makil da masoyan mai martaba. Ba kowa ya samu damar shiga can cikin kotun ba, sai wanda ke da alaka da shari'ar, sai kuma 'yan jarida da aka bari mutum biyu suka shiga. Duk wani wanda ke da alaka da shari'ar sun bayyana a kotun. Kowa na sa ganin yadda shari'ar za ta kaya. Hajiya Kulu da ke kuka ita ma ta samu damar zuwa ta zauna baya. An gabatar da shaidu masu ƙarfi inda Anti Mami ta ba da shaidar cewa Baba Hassan shi ya kashe mata miji. Tana kuka tana magana ta faɗa ma kotun duk yadda suka yi da dattijon arziki kafin ya bar duniya. Na aka ƙara kawo shaidar cewa gubar da aka ba dattijon arziki iri ɗaya ce da wadda aka ba wa sarki. Ba zato ba tsammani sai suka ji muryar wani tsoho daga baya na faɗin, "Zan iya cewa wani abu, mai shari'a?" Duk aka juyo ana kallon sa. Alƙali ya bashi damar zuwa gurin da ake tsayawa a yi magana. Magana tsohon ya fara faɗin, "Ranka daɗe, ni da kake ganin shaida ne akan kisan da aka yi dattijon arziki. Na kasance yana zuwan gidan a fadar sarki. Kamar dai yadda mutane suka sani cewa kullum talakawa na bakin fadar sarki da taimako. To ni ma na kasance ɗaya daga cikinsu. A lokacin matata bata da lafiya don ciki gare ta, aka ce sai an mata aiki. Sarki ya haɗa ni da dattijon arziki akan shi zai bani kuɗin da za a ma matar tawa aiki. A lokacin dattijon arziki ya ce min in je in dawo kashegari da daddare zai bani kuɗin. Da murnar da na je na faɗa wa likitocin asibitin akan su fara shirye-shiryen aiki, zan kawo musu kuɗin da kashegari. To kamar dai yadda muka yi alƙawari na shiga da daddaren, sai gan shi ne yana zuwa wani sashe. Duk da dai ni ma na yi dare wurin zuwa. Can sai na bi shi ni ma wai da niyyar in jira shi. Haka kawai zuciyata tana tsinkewa saboda surutun da mutanen falon ke yi. Ta taga nake leƙe sai na ji shi Hassan yana faɗin, "Wannan lemo da ka sha na sanya maka guba a ciki, tunda dai kai ka ƙi ka yi mana abin da muke so." Shi dattijon arziki yana ta tarin mutuwa. Haka na biyo shi har inda ya samu ya fito da gudu zuwa sashen matarsa. Cikin mutuwar da tashi hankali da abin da na gani ya firgita ni na bar gidan. Da safe sai jin labarin mutuwarsa muka yi. Ya fashe da kuka. Nan take aka ɗauki salati mutanen da ke cikin kotun. Mai martaba dai da wani baƙin cikin ne ya ƙara rufe shi. Su Sadam already sun sani, so abun bai ba su tsoro ba. Sai da alkali ya buga ƙaton nan ƙoton nan na order sannan aka yi shiru. Tsohon nan ya da cewa, "Ni ma kashin garin da dattijo kashe garin da dattijo arziki ya rasu matar ta ta bi shi. To tun lokacin nake ake zuwa fadar in shiga in shige cikin masu neman taimako saboda ina son na gani shin za a gane wanda ya kisan ne ko ba za a gane ba. Da niyyar in an gane na ba da tawa shaidar. Sai gashi Allah bai kaddara sai yau." Alƙali ya ce, "Idan aka baka Ƙur'ani aka ce ka rantse, zaka iya rantsewa akan abin da aka faɗa ka faɗa gaskiya ne?" So ya ce, "Ranka ya daɗe, zan iya dafawa kuma in rantse." To shikenan da aka bashi damar komawa mazauninsa aka tambayi lauya mai kariya ko yana da abin da zai faɗa, ya ce a'a. Bayan rubuce-rubucen da alƙali ya ce a bisa shaidu da aka gabatar kotu ta tabbatar da cewa Hassan Abubakar Magaji ya aikata kisa, ya kashe yayansa kuma ya attempting kashe mahaifinsa. Kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Wani irin ihu Baba Hassan ya saki yana faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku na lalace." Ya kalli su Waziri da Wambai ya ce, "Waziri, kuna ji fa, har da ku kuka min, kar ku bari a kama ni da sa hannunku a cikin abin da na aikata. Ta yaya yanzu za ku ƙyale ni kaɗai kuma a yanke muku naku hukuncin?" Nan dai su ma su Ashanti aka yanke musu nasu zaman gidan yarin. Su Waziri kuwa ai zame jiki suka yi suka bar kotun. Dama haka rayuwa take, mutum ya haɗa hannu da kai ka aiwata mugun abu, sai dubunka ya cika shi ya zame hannunsa. Haka Baba Hassan na kubce-kubce aka wuce da shi. Mahaifiyarsa Hajiya Kulu sai suma ta yi aka wuce da ita asibiti. Baƙin cikin da iyalansa ke ciki a ba ma zai misaltu ba. Yinin yau kaf mutanen gidan kowa ransa babu daɗi. Su Mama Lawiza da Hafiza an yi laƙwas, ko cikin gidan ma shiru zaka ji.
Ba wata hayaniya ba kuma kai kawon nan da ake yi tun da aka dawo daga kotun, kowa ya shige nasa sashen. Masu kuka na yi, masu alhini na yi, daman dai haka dai duniyar ta gada. Mai martaba kam da aka sallamo sa aka sallama dole aka yi postponing saboda jikin nasa yayi tsanani due to shock ɗin abin da ya faru. 'Yar gidanku Anisa dai ta ga abin da ya fi ƙarfinta, dan da har tana saka wani makircin da za ta yi, sai ta ji abin da ya fi nata. Ta ga kuma tunda dai har Sadam zai iya bincike da zai saka ya kai yayan mahaifinsa behind bars, to ita wace ce? Dole ta yada muƙaman yaƙinta ta shafa wa kanta ruwan sanyi. Ta bari ne har ɗan yayi regaining daga wannan abun da ya faru ta fidda maganar cewar amincewarta da Yusuf. Kusan wata 2 ke faruwar wannan issue ɗin. A cikin watannin kuwa mai martaba ya samu sauƙi har ma an sallame shi. Gidan dai ya dawo kamar yadda yake. Kowa yana lamarinsa. Iyalan Baba Hassan su ne dai ba su saki jiki sosai ba, musamman Yusuf da ke babban sa ɗan tilo. Baya ko sun fita cikin abokai gudun kar a goranta musu. Hajiya Kulu ita ma tun kwanaki 4 da ta yi a asibiti aka sallamo ta. Dama hawan jininta ne ya tashi, duk da dai yau ciwo gobe lafiya haka ta zo da sauran an sallame ta. Yanzu in isha ganta kullum da carbi a hannunta tana istighfari. Sama kuma ai sai shirye-shiryen komawa gidan miji ake nan da tudu za ta koma abinta. Yaranta kuma sun yi wayo abinsu, ga su nan sun yi bulbul da su, tabarakallah masha Allah. Shi ma uban gayya an koma yi mai gida fenti. Rawar jiki ake yi sai ka ce ango. Duk da dai ya ce shi ango ne dan bai gama cin angwancin shi ba, cikin triplets ya kwafsa masa. Ko yanzu gyaran da ake mata mamma ce take yi. An tsuma ta da kayan mata da kuma maganin sanyi, sauƙin ta ɗaya CS ɗinta da aka mata na haihuwa ce. Haka aka tattara su ita da ƴan uku sai gidan babansu da kuma kuyanginta biyu. Gida mai kama mata aka guda mai kama mata aikace aikace, guda kuma mai taya ta reno. Tana shiga gidan ta ga komai ya canza mata. A jihar furniture ta canza duk natan da ba su yi ba. Abun ka dai mai hali duk aka sake mata sabbi. Sai wuraren 10 ya shiga gidan da kazarsa a hannu. Allah ya sa yaran sun yi bacci abinsu. Har da Little Mama da ke da rigima sosai yau ta yi saurin bacci. Sha fuskokinsu yana faɗin, "Allah sarki, yarana sun yi bacci abinsu. Su ma sun ce yau dai bari in bari daɗinmu ya ɗan ɗana." Dariya ta tana faɗin, "To su kam yara meye ruwansu? Kawai dai ka tashi sa'a ne malam." Kicin ta wuce zuwa ɗauko musu plate. Ta juya kazar da kuma fresh milk ta ice gefe. Zuwa ya zauna suka fara ci. Bayan sun gama sannan suka je suka watsa ruwa. Tun a bathroom suka fara barjewa soyayyar su da zafi da zafi, kowannen su ke aika wa ɗan uwansa saƙo. A yunwace suke da buƙatar junan su. Ranar Sadam sai da yayi mamakin Samha, dan da wani salo ta dawo masa wanda ya ƙara zautar da shi. Wancan daren farkon su abun bai yi armashi ba kamar na yau, saboda wancan karon ita Samha bata san dawan garin ba. Amma yanzu kam da ta haihu ga kuma group ɗin 'yan mata ɗin nan da suke ciki na matan aure, a nan ake turo abubuwan ƙaruwa. Kanta ya ƙara wayewa, ga kuma kayan haƙƙin mata ne ake a jikinta. In taƙaice muku dai, har bayan sallar asuba sai da aka sake second round. A je na uku ne yara suka fara neman suna kuka suna neman nono. Dole suka yi haƙuri aka kama yara. Ranar bai fita ofis ba, yana gida manne da matarsa da kuma yaransa. A satin nan kawai soyayyar su suke ci hankali kwance, dan yanzu bai da wata damuwa tun da ya gama aikinsa na binciken nan na Baba Hassan. Anisa ma bayan ta ba da bakin amincewarta da Yusuf, shiryawa sai ta koma gidansu. Can ɗin ne Yusuf ke jin mata. Sannu a hankali yake gina soyayyarsa a zuciyarta. Ta dai saduda da ta bar wa Allah ikonsa. Yanda Yusuf ɗin ke mata sai sa ta fara ƙaunar shi. Sai ma yanzu ne take ganin wautar da bata tsaya ta bashi attention ba. Dan inda ta bashi attention tuntuni da sun wuce nan wurin. Amma kuma ta tsaya cusa kanta inda ba a welcome da ita. Sannan shi namiji duk yanda mace bata son sa, in dai mai wayo ne ya san hanyoyin da zai bi ta fara son sa. Shi kuma Baba Hassan yana can prison yana karɓar hukuncinsa. In ka gan shi ba za ka taɓa cewa shi ɗin nan ba ne jinin sarauta. Hassan ɗin nan mai ji da jiki da kansa duk yayi laushi yayi baƙi ya kuma ramewa. Ga wahalar da yake sha daga sarautar mutanen prison ɗin, ga kuma aikin wahalar da suke yi shi da masu laifi irin nasu. Su Buhari fa duk an tsorata. Tun daren jiya yake jin zazzaɓi na son kama shi, yau ma da safe kacar ya samu damar zuwa sallar asuba. Kwance yake kan makekin gadon sa ya lulluɓe da wani ƙaton blanket. Sanyi yake ji sosai. Ita ma tun da ta tashi sallar asuba bata dawo ɗakin ba sai yanzu. Shi ma ganin ita ta buga bai fito ba zuwa office ba. Ko da ta shiga sai ta tarar da shi yana makarkata.
Cikin ta janye bargon tana faɗin, "Yaya, lafiyar ka? Lafiyar ka kuwa? Ko baka da lafiya ne?" Cikin murya ya ce mata, "Kira min family doctor mu ya zo ya bani magani." Fuskar nan ta yi wani irin ja. Wayar ta ɗauka ta yi dialing number likitan, ta faɗa masa halin da ake ciki, ya ce gashi nan zuwa. Da likitan ya zo fa sai da aka sha daru da Sadam wurin allura. Sama na ta mamaki, sai da suka kama suka danne shi sannan aka masa. Dariya ta koma take cewa, "Amma dai wallahi an ji jiki an ji kunya, da girman ka ƙato da kai kana tsoron allura." Ta kalli likitan da ke ƙoƙarin sa masa ruwa ta ce, "Dama haka kake fama da shi tun farko?" Shi ma daktan ya dariya ya ce, "Haka fa muke, shi yasa duk yanda yayi ciwo ya fi son a masa ta jijiya da a masa a baya. Akwai wata allura da ta dole ne sai an yi shi ta baya." Ita dai ya bata da dariya, ce mata yayi, "Ke ba za ki gane ba ne ba, shine hannunsa da mugun zafi." Ba wani nan yaya, raki ce kawai irin naka. Ana gama saka mishi ruwan, kira tafi ofis, ta kira ofis ɗinsu ta sanar musu, sannan ta kira mamma ta gaya mata. Da daddare mamma da mami, Muhibbat da Imamu da kuma Muhibbu suka zo ganin sa. Ciwon yini ɗaya duk ya wani rafke. Fuskar nan ta yi wani irin ja, sai kuma idanunsa da suka masa nauyi duk sun kankance. Mamma ta ce, "Sannu Sadam, na san kai koman da kai ne kwanakin baya yake tambayar ka yanzu. Ga kuma raki irin naka." "Eh wallahi mamma, dama kin san bro akwai sa da raki," inji Muhibbat. Wata rana ya watsa mata ce cikin dashashshiyar murya, "Yayi kyau, ya miki kyau. Ba ni ne abin tsokanar ki ba ko zan kama ki ne." Yan uku aka kawo musu, bayan an gama shirya suka karɓar su suka yi. Sun dai ɗan jima sannan suka tafi. A lokacin ma shi har bacci yayi saboda cikin magungunansa akwai maganin bacci. Ita ma tashi ta je aje yaran gurin baccin su. Ta je ita ma ta yi nata shirin, sannan ta dawo ta tofe su da addu'a suka kwanta. Kashe gari ma haka aka yi ta musu, yan dubiya suna zuwa, ciki har da su yan ofis ɗinsu da kuma sauran mutanen gidansu. Ya dai ji sauƙi, kawai dai jikin ne nashi ya weak, sai a hankali. Sannan kuma an saka ranar auren su Imamu da Muhibbat, dan dai zuwa yanzu kowa ya fahimci alakar su. A nan ne kuma sarki announcing zai naɗa sarki Saraki a matsayin sarki. Su ma Waziri da Wambai an tsiga su. Za a naɗa sabbin wazirai da Wambai tare da naɗin sarautar sarki. Rana guda za a gudanar auren su Imamu da kuma naɗin sarautar Saraki. Yan baƙin ciki su Baba Buhari dai ba yadda suka iya, ransu bai so ba, sai dai kuma yanzu kowa na shakkar aikata wani abun da ba daidai ba. An sa ranar nan da wata 2. Su dai su mamma sha'anin gaban su suke yi, suna shirye-shirye su. Ganin hakan ya sanya ita ma Hajiya Lami ta yi wa mai martaba magana akan a haɗa da su Anisa, dan ya ce sai ya yi magana da baban Anisa tunda bai da wannan hurumin. Ya kuwa yi magana da baban Anisa, shi ma yarda, ai gidan sai ya ƙara ɗauka. Ta ko'ina shirye-shirye ake ta yi. To abun ya haɗe da yawa, ga naɗin sarauta da nasu waziri, ga kuma auren Imamu da Anisa. Auren Imamu da Anisa. Da auren su Imamu da nasu Anisa, in ka cire sashen nan biyu na su Hajiya Kulu ne, su ne kawai ba su wani saki jiki ba. Duk da shi ma angon bai wani saki jiki ba, amma kuma ba zai takura wa kanshi ba saboda babansa na gidan yari, shi ya jawo kanshi kuma dole ya karɓi hukuncinsa. Dama ita dai Hajiya Kulu ba ni isasshiyar lafiya ne da ita ba. Yadda aka haɗa wa Sadam lefe, haka mamma ta haɗa na Imamu, sai dai abun da ya ƙara kawai da shi da mami. Amarya Muhibba sai rawar kai ake yi, da ita bata san wani mai wai kunya ba. Suna hankali abun da ke tafiya, an shirya event ɗin da za a haɗe amaren wuri ɗaya, wato walima. A hall ɗinsu za a yi har da su ma mazan, sai kuma kowannensu ɗaya haɗa da nashi. Damar ranar aure kuwa sai an gama naɗin sarautar sannan za a ɗaura aure. Mai bacci ta shigo cikin falon ta zauna, yayin da mamma ke zaune tana kallon wani series da ake. Shi ko Muhibbu na zaune gefe yana danna wayarsa. Muhibba ta ce, "Wai ni kan mamma, yaushe zaki ɗaura wa anti yana ta min gyaran jiki? Na ga this time around kin yi delaying kuma na ban ji kin yi magana ba. Gashi auren Samha da wuri kika kira ta." Zuru momi sai tana kallon Muhibbat. Mamaki ne yake bata mutum kashe ta. Ta ce, "Wai ni kan Muhibbat, dama baki da kunya ban sani ba. In ban da fitsawar yaran zamani ba. Ina na ga inda ya ke binciken uwarta akan gyaran jikin amarya?" "Mamma, that was then mana, yanzu fa muna 21 century." "Ke dai wallahi baki da kunya. Haka za ka yi gidan yayi Imamu? Kina wannan rawar kai?" In ji Muhibbu. "Malam, shut up your mouth please. Me ma ka sani? Kuma sanin sannan ai aure na ne ko?" Mami da ke shiga ta ce, "Ke ƙyale su kin ji? In dai anti yana cewa tana nan, tana nan zuwa gobe. Gaskiya Sisi, ke ma kina ƙara sagarta ta."
In ji Mamma. Muhibbat dai ta tashi ta shige ɗaki abinta. Anti Mami ta ce, ke ma wallahi kina son wahalar da kanki, ba za ki lura da cewa ita Muhibbat ta yi zama cikin Turawa ba? Ai ba za ma ki haɗa su da Samha ba, kuma ma ai zamani ne Allah ya kama yanzu da yaran ma ba su da ta ido. Nauyar aji zuciya mama ta ce, to Allah ya shirya mu gabaki ɗaya, ta amsa da amin. Saraki ne ya shigo yana faɗin, kuna nan zaune kenan? Daman hotunan furnitures ne aka turo, shi nake so ku taya ni zaɓe. Mamma ta ce, ai in dai zaɓe ne gara a kira ita amaryar, don in dai Muhibba ce tsaf za ta ce ba su yi mata ba. Eh wallahi Abba, gara a kira ta yanzu nan ta gama masu mamma shangartattanta. Muhibbu ne yake maganar. Saraki ya ƙwala wa Muhibbat kira. Tana zuwa ko cikin sa'a kuwa aka samu ta zaɓa da kanta. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like wa page na gaba.